Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa bil najmi hum yahtadun. Da taimakon Allah mun wayi gari Juma'a 16 ga watan Al-Muharram shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 11 ga watan bakwai shekara ta 2025. A yau cikin taimakon Allah ƙamar yana cikin burji na Jidayu, yana muƙabala da Shamsu. Sa'o'in ƙamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 8:15 na safe zuwa ƙarfe 9:19, sai ƙarfe 3:43 na rana zuwa ƙarfe 4:47, sai kuma ƙarfe 10:30 na dare zuwa 11:30 da minti 5, sai ƙarfe 5:11 na asuba zuwa ƙarfe 6:07. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu bayan Fatiha za a karanta wa kazalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadahu alimun shadid a madadin sura. Bayan sallama ayi wa Annabi salati, ayi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya shahidu ya shadidu 637 domin neman taimakon Allah ya saka maka bisa zalunci da aka yi maka ko ka rasa yadda za ka yi. Amma idan aka yi maka uƙuba, ka rama da misalin abin da aka yi maka, idan kuma ka yi haƙuri shi ya fi alhairi. To Allah ka sanya mu zama al'umma masu afuwa, masu haƙuri saboda alfarmar shugaba. Sa'o'in zuhara da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 6:07 na safe zuwa ƙarfe 7:11, sai kuma ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2:30 da minti 9, sai ƙarfe 8:47 na dare zuwa ƙarfe 9:43, sai ƙarfe 3:19 na tsakar dare zuwa ƙarfe 4:15 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da lazumin ya dafi'u 155, ya hafizu 998, sai kuma a karanta inna kafainakal mustahzi'in 836 domin neman taimakon Allah ya tsare ka ya kuɓutar da kai daga cikin duka damuwa da fitina wacce aka sani da wacce ba a sani ba. Muna roƙon Allah ya taimaki al'ummar manzon Allah, ya sanya abin da muka yi daidai hadiyya zuwa ga shugaba. Yau rana ce ta Juma'a, sirrin dai shine salati hadiyya zuwa ga shugaba 124,000. Jiya cikin yadda Allah an samu addu'a ga iyaye ƙul huwallahu ahad kenan. An samu 40,216 a cikin gidajen nan na gidan falaki, ɓangaren maza da na ɓangaren mata duka. Abin da muka yi daidai Allah shi kai ladan hadiyya ga shugaba. Daga ɗalibin kuma Ainain Zubairu Kasim, ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki Charity Foundation.